Atu zakka da shi da bai da yake zakka ba ya fassara ba, manzo Allah ya fassara ba, zakan dabbobi, zakan shanu, zakan raƙuma da sauransu. An ce ka watsar da wannan, kuma an ce ki zakka ta me za ka yi zakkan? Idan an ce inna Allah ya mu ko ya tun amana ki la da me amana. Idan an ce maka alhajj ashhuru ma'lumat wa qala alladhina alhajj fala rafasa wala fusuqa wala jidala fa tazawwadu fa inna khayra ya za ka yi haji ba annabi ya fassara ba. To duk irin wannan fassarar da annabi ya a zubar da su ƙarya ne. To in dai ba an zubar da su, to idan aka ce a yi sallar azahar da la'asar, a yi sallar karatu a ɓoye, ko magariba karatu a bayyane, ko isha karatu biyu a bayyane, biyu a ɓoye, idan aka ce a yi haka Alƙur'ani an dai ce zakatu kawai, an ce zakatu kawai. Idan aka ce in yi zakan na dabbobi raƙuma daga 5, shanu tumaki daga 40, raƙuma daga 30, awaki daga 40 zuwa 100, na aka ce ka ganya da sauransu, idan za ka samu a ciki. Kaga abin da ake so ne a rikita ka, ka ce ba ka son hadisin, ka dawo Qur'anin ko baka iya ba. Kaga in ba ka iya Qur'anin ba, addini ya ce. Sai daga jama'a mai hattara, mai hattara, mai hattara, musamman matasa, mai hattara. Ko ne da ganin mata mutum ku je ku kawo ba da sauransu. Malamai magabata sun samu akan manya su ne magada annabawa. Ba abin da suka rage wajen yaro, duk abin da kaga sun yi, sun yi koyi da manzon Allah ne. An ce ku koya ma ƴaƴan ku son annabi dan kada yahudu su ƙwace maku su. Duk yaro da ka kai naziri yanzu za ku koya mai son annabi. Ai abin da za a ce a'a, kawai sai gari ya waye ba kullu wallahu ahad ba salatin annabi, sai dai daga hannu muka ce Nigeria is my country. Ya ihu addinin kenan. Suna ka al'umma annabi, ku gode wa Allah da ya ba mu wannan ni'ima. Ko ba komai ku taru haka da sunan manzon Allah ya ishe mu. Ko dan siyasa zai wuce aka ce ana taron siyasa, ka ga bai lema ne kuma lema yake yi, don Allah ya zo haka ne zai mutu. To balle mala'iku suna tare da mu, mun zauna da don annabi Muhammadu, mun zauna da don mu koyi karantarwa irin da annabi Muhammadu. Sai ka mu gode wa Allah. Kuma abubuwan da yake cikin maulidi akwai alkhairi da yawa, akwai ƙara danƙon soyayya, akwai ciyarwa fi sabilillahi. Duk wanda ka ciyar da shi fi sabilillahi, ba wani ibada da fi ciyarwa. Duk wanda ka tara mutane a nan ba kiyayya tsakanin mu, ko kana gina zai koma gefe da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma yana cewa al-mu'minu bil mu'mini kal bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Idh mu'minu fi tawadihim wa tarabihim kamathali bunyan yashuddu ba'dahu ba'dan. Bayan da za a yi ka samu inda mutane ke haɗa kai akan abu ɗaya kamar taron maulidi. Ba ka sauran kowa wa qulubuhum shatta, ta zuwa jami'a wa qulubuhum shatta. Kana ganin su kamar suna tare, zuciyar su da abu rarrabe. Allah ya taimake mu da ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya. Da yannan kalmomi da ke cewa ya muna kira ga samari cewa duk sanda ka zo maulidi, kar ka ɗauka kayan so ka ji wane ne ya fi iya magana ko wane ne ya magana. Me ka ɗauka a darasin karatu da kake ji wanda in ba a maulidi ba sai baɗi har abada ba dai zaka iya zuwa makaranta ba, kuma karatu ka ba zai kai wannan ba. Amma idan ka zo maulidi za ka ji abubuwan da za ka amfana a ciki, ka ɗauki darasi ɗaya ma ka yi amfani da shi, ba dai ka ƙara ɗaya. Shi ne fa'idar zuwa maulidi. Kuma masu maulidi su mai da hankali kan maganar annabi, kuma a kawo hujja da alƙur'ani da hadisi. Hadisi ne kun yanki ana zuwa mun gana da ita. To in ka ce baka yarda da hadisi ba, ka ce hadisi ba sahihi ba ne, to abin da yake cikin Qur'ani na magana annabi shi ba sahihi ba ne. Sai ka tsaya kira ga masu majalisi na Allah tsaya kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko shi Tijani ba kamar ɗin shawarar ba. Ko shi Ibrahim da wannan bai shi Tijani da Allah ta'ala yau ya dan wani da ya kamata ya yi ce ko ga annabi Muhammad. Ai zikiri ya ce ba mahallin su ba ne. So da kai bar annabi, idan an yi bayani akan annabi, a yabi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.